Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mungun Butulci. Littafin mawallafiya Hajiya Habiba Abubakar Imam, wadda Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci su ne waɗanda suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda babban yayan Saratu Alhaji Labaran ya zo Daura ya kwashe ta ita da 'ya'yanta zuwa Jibiya tare da alkawarin idan ya gama tattara dukkanin ɗan abin da Malam Nasir ya tara za su zo da bayanansu bayan fitar Saratu daga takaba. Yaya Habi da Alhaji Ma'aruf sun samu kwanciyar hankali game da rayuwar da ƙannan nasu za su yi a Jibiya bayan ba mahaifinsu, domin ganin yayan Saratu Alhaji Labaran mutum ne mai hali, yana da arziki, zai iya tsayawa akan dukkanin bukatunsu. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Su ma Alhaji Ma'aruf da Najuwa suka kama hanyar Kano. Shigowarsu Kano kenan Alhaji Ma'aruf ya dubi Najuwa cikin murmushi ya ce da ita, "Gimbiyata, ko za ki yi min wata alfarma?" Ta dube shi da ido ƙasa-ƙasa ta ce da shi, "Ai babu alfarmar da yallaɓai zai nema matuƙar ina da halin yi a ce ban yi masa ba. Me kake so ne?" Ya ji daɗin kalaman nata, ya ɗan yi murmushi ya ce da ita, "Na so idan na shiga gida ne kada na ƙara fitowa domin na gaji sosai. Saboda haka ina neman alfarmarki, ki yi min rakiya zuwa asibiti domin yau kwana na 8 kenan ban je ba. Ban son takura miki, mu je ko kuwa mu bar shi." Ta yi tsam da ranta, zuwan nata ma zai iya ba da wani irin ma'ana domin ta san ganinta dole ya dasa wa Hajiya Samiha damuwa, kuma abin da take buƙata kenan. Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Haba, don wannan, ai babu wani abu, dama ya dace a ce na je na ganta duk da daɗewar da ta yi a asibiti ban taɓa zuwa ba." Ya ɗan gyatsi ne baki ya ce da ita, "Ai ba wani abu ba ne, ciwon nata ai ba mai ƙarewa ba ne, baki makara ba." Gaba ɗaya suka saka dariya lokaci ɗaya, ya ɗauke kan motarsa zuwa hanyar asibiti. Hajiya Marsiya tana zaune a kan tabarma tana ɓare mata lemu, a yayin da Alhaji Mus'ab ke zaune a jikin wata kujera kusa da gadon Hajiya Samiha yana riƙe da wani littafin hikayoyi yana karanta mata. Daga Hajiya Samiha har Ihsan dariya suke ta kwasa domin labarin akwai ban dariya. Samiha tana zaune tsakiyar gado jingine da bango, an sa mata filo a baya. Gefenta tarin littattafai ne da jaridu waɗanda Alhaji Mus'ab ke sayo mata musamman idan zai zo ganinta, suna bala'in ɗebe mata kewa, domin ko bayan ya tafi da kanta take ɗaukar littattafan ta dinga karantawa, idan kuma ya zo da kansa yake karanta mata. Suna tsaka da kwasar dariya ne Alhaji Ma'aruf suka shigo. Cikin ƙanƙanin lokaci Hajiya Samiha ta nemi fara'ar da ke fuskanta ta rasa. Wani irin baƙin ciki ya kama ta ganin Najuwa da Alhaji Ma'aruf ya famo mata gyamban da ke cikin ranta. Ganin Alhaji Mus'ab dab da matarsa ya ɗan sosa masa ransa. Alhaji Mus'ab ya miƙa masa hannu suka gaisa.
Ya yi masa ta'aziyya sannan ya juya ya gaisa da Hajiya Marsiya. Kamar kullum ta amsa masa babu yabo ba fallasa. Ya ce, dawowa ta kenan daga Daura, na ce bari na shigo na ga jikin nata. Hajiya Marsiya ta ce, ai babu laifi, ya ƙarin haƙuri da godiya, na fa gode. Ya ɗan matsa kusa da Dr. SS Daura ya ce da ita, sannu Samiha, yaya jikin naki? A hankali ta amsa cewa da sauƙi. Allah ya sawaƙe. Najuwa da Ihsan suke ta musayan harara. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce da Hajiya Marsiya, ina wuni Hajiya? Ko kallonta ba ta yi ba balle ta amsa mata, domin tun da suka shigo ta lura da yadda Najuwa take cika tana batsewa, bata amsa mata ba, ita ma bata ƙara maimaitawa ba. Ta ɗan dubi Hajiya Samiha a ciki ta ce da ita, ya jikin naki? Ita ma ta yi kamar bata ji ta ba. A gaggauce Alhaji Ma'aruf ya ce da ita, tana gaishe ki da jiki. Ta ɗago da jajayen idanuwanta ta masa wani bala'yayyen mayayyen kallo mai cike da matsananciyar tsana ba tare da ta ce masa uffan ba. Ta maida kanta ƙasa. Baƙin ciki ya sa Najuwa ta saki wani irin mungun tsaki cike da rashin kunya da tsiwa ta ce, na banza dai wallahi, domin babu yadda za a yi da ni, na zama ciwon ido. Ihsan ta yunƙuro a zafafe za ta yaga mata rigar mutunci. Alhaji Mus'ab ya yi gaggawar ɗaga mata hannu, kada ki sake ki tanka mata. Ihsan ta koma ta zauna tana ta huci. Najuwa ta saki wani irin tsaki, me yasa ka hana ta? Ai da ka batta, na rantse babu wanda zan raga mawa, duk wanda ya min sai na rama wallahi. Ta buga ƙafa da ƙasa ta juya fu ta ficewarta, a yayin da Hajiya Marsiya ta bi bayanta da kallo baki a wangame cike da matsananciyar mamaki. Alhaji Ma'aruf ya jinjina kai zuciyarsa cike da ƙuna, a ganinsa wai an ci Najuwa mutunci, ta zo ta gaishe su kuma sun ƙi amsa mata. A ganinsa Najuwa na da dukkanin daman da za ta ji haushinsu, ta kuma zuciya sosai, shi ma ba tare da yayi ko da sallama da su ba, ya yi Samiha da Ihsan wani irin mummunan kallo na kun kyauta, ya juya ya ficewarsa. Bakin mota ya tar da Najuwa tana cika tana batsewa, yana zuwa ya buɗe motar ya shiga, sai da ya shiga tukuna sannan ya lalubo hannunta ya riƙe yana kallonta ido cikin ido, ya kira sunanta. Najuwa ta amsa masa a hankali ya ce da ita, ki yi haƙuri, ba ke suka wulaƙanta ba, ni suka wulaƙanta, kuma Allah zai baki lada tun da kin gaida marar lafiya ne, ya rage nasu, kuma abin da kika yi ya ƙara min ƙaunarki, su kuma ya ƙara min tsanarsu ne, don Allah ki yi haƙuri kin ji. Cikin kissa ta kori ɓacin ran da ke cikin fuskanta, ta yi murmushi gami da girgiza kai ta ce, ka daina bani haƙuri, babu komai, ni ya kamata ma na baka haƙuri da na kasa danna ɓacin raina, babu komai ya wuce. Ya ji daɗin kalaman nata domin yana jin daɗin yadda Najuwa take ƙoƙarin faranta masa rai, ko da yin hakan zai janyo baƙin ciki ne a gare ta. Shi yasa a har kullum yake ƙara son ta a ransa. A hankali ya saki hannunta ya tada motar ya tafi. Bai je gida ba sai da ya biya wani katafaren shagon sai da kaya domin ya faranta wa Najuwa rai ta saya mata kayan motsa baki. Ita ko Hajiya Samiha bayan fitarsu, hakanan ta samu kanta da zubar da hawaye. Hakan ko ba ƙaramin hankali ya tayarwa da Alhaji Mus'ab ba. Haka ya zauna ya ta lallashinta tare da yi mata nasihohi akan dole fa ta ijiye kishi da damuwa akan Ma'aruf, domin ya kamata ta san cewa ba ita bace a gabansa yanzu. Ita ma Hajiya Marsiya ta sa baki a cikin lallashin ta ce, don dai zuciya ba ta da ƙashi ne, amma da baki yi kishin akan Alhaji Ma'aruf ba, ya kamata ki ajiye shi a gefe, ki sa masa ido, ki bar shi da duniya. Ita kanta Hajiya Samiha ta san duk abin da suke gaya mata gaskiya ce, dole ya sa ta shiru gami da goge hawayenta. Amma tabbas lamarin ya yi mata tsauri da yawa. Najuwa ba ta yi mata halacci ba, mutum mungun icce. Najuwa da Ma'aruf sun yi mata abin da har ta koma ga Allah ba za ta taɓa mantawa ba. Da Najuwa ta gaya wa Barira irin wulaƙancin da su Hajiya Samiha suka yi mata, ta kama yi mata faɗa tana ƙarawa akan wai Me ma ya kai ta? Don me ta je? Ina ruwanta da su? Menene kuma na zuwa gaishe ta? Ta yi mata kyakkyawan kashe da akan kada ta ƙara zuwa gaishe ta idan tana son kanta da arziki. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya ba yadda Samiha take mafarki ba, domin ta shiga juyayi da mamakin mijin nata wanda ya canza gaba ɗaya kamar yadda hawainiya take canzawa. Tsakaninsu babu so balle ƙauna da kuma damuwa. Ta fuskanci hakan ne don haɗuwarta da wannan matsalar. Alhaji Ma'aruf na jingina a gefe, duniyarsa kawai yake ci da matarsa, yana kashe mata kuɗi gami da yi mata facaka. Kafin ya zo ya duba Hajiya Samiha har yakan manta. Hatta Ihsan baya bi ta kanta kamar yadda ita ma bata saka shi cikin lamarinta ba. Tun daga wata rana da Ihsan da Najuwa suka yi faɗa kaca-kaca akan Ihsan ta zo wucewa wai Najuwa ta bangaje ta. A ranar ta zazzage wa Najuwa duk abin da yake ƙunshi a cikin cikinta. Don ba don Rabi ta shiga tsakani ba, da sun dambace. A dalilin hakan ya sa da Alhaji Ma'aruf ya dawo ya tadda abin da ya faru, ya kira Ihsan ya yi mata kaca-kaca ya kuma tabbatar mata da cewar matuƙar ba za ta yi biyayya ga Najuwa ba, ta ɗauke ta a matsayinta na uwa, to babu shi, babu ita, babu lamarinta. Hakan ya sa Ihsan ta fita batunsu. Daga makaranta takan wuce asibiti ne, can take kwana, da safe ta shirya ta wuce makaranta, sai ta ga damar zuwa gidan ta kwana take kwana. Duk wani wanda ya kamata ya ba wa Alhaji Ma'aruf shawara akan ya canza halinsa akan lamarin Samiha, an bashi, musamman ma Jibrin da yake iya bakin ƙoƙarinsa akan hakan. Amma Alhaji Ma'aruf ba Samiha bace a gabansa a daidai wannan lokaci, ya canza komai na rayuwarsa. Tuni Barira ta tattaro kayanta ta dawo gidan Alhaji Ma'aruf da zama. An gyara mata ɗaki da falo da banɗaki. An sa mata komai na jin daɗin rayuwa. Sauran tarkacenta na can gidan ta tattara su ta sayar ta watsa kuɗin a banki. Rayuwa sabuwa, sai abin da suka ga daman aikatawa suke yi. Abinci sai wanda suka yi ra'ayin ci. Amma Yaya Habi ta nuna rashin jin daɗinta game da dawowar Barira gidan. Sai da Alhaji Ma'aruf ya yi mata bayanin dalili, irin dalilin da Najuwa ta bashi. Ita ma ya gaya mata akan ya san ko ba daɗe ko ba jima, Samiha tana samun kanta za ta iya korar Barira tun da gidanta ne. Da wannan dalilin Yaya Habi ta gamsu sosai, sai dai su Barira suna ganin lokaci yayi da za su farraka tsakanin Ma'aruf da yayar Sahabi. Domin da matuƙar alaman cikin kowane irin lokaci za ta iya kawo musu cikas. Domin Najuwa ta san ta mallaki duk wani ƙarfi da za ta iya sa Alhaji Ma'aruf ko hana shi. Domin ta gamsu da irin son da yake yi mata, burinta ya cika, ta shiga sahun mata masu ji da kansu, domin tun daga irin suturar da Najuwa take sanyawa za ka san ta ɗaran masa'a. Watan Dr. Samiha 4 a asibiti, da kansu likitocin suka ba da shawaran a maida ta gida, tunda dai yanzu alhamdulillahi a yanzu tana iya bin bango tana ɗan ɗingisawa, hannunta ne har yanzu bai fara aiki ba. Da ban tsoro lamarin, don gaba ɗaya ma hannun har ya rage ƙiba, ya fara sirancewa, amma shi ma sun ce suna sa rai zai fara aiki insha Allahu idan an mai da hankali a gidan. Duk bayan kwana 3 za a dinga kawo ta asibiti ana ci gaba da yi mata gashin ƙashi. A ranar da aka sallame ta, Alhaji Mus'ab ya zo, duk da ya baro gida da ɓacin ran matarsa Nafisa, amma ya yi ƙoƙarin ɓoye damuwarsa. Ya tadda ana jiran zuwan Alhaji Ma'aruf ne. Dr. Zainab ta gama ba da shawara kenan, me zai hana ta kwashe su a motar ta zuwa gida? Zuwan Alhaji Mus'ab ya husashe da Dr. Zainab, domin shi ya kwashi su Dr. Samiha da Hajiya Marsiya da Ihsan zuwa gida. Abin da kuma ya ba su mamaki shine tadda Alhaji Ma'aruf a gida da suka yi, kenan ba wani uzuri ba ne ya hana mashi zuwa ɗaukar matarsa. Sun tadda Rabi ta gyara ko'ina a falon Dr. Samiha. Sai tashin ƙamshi yake yi mai daɗi. ₦100,000 Alhaji Mus'ab ya ba wa Hajiya Marsiya domin ta ci gaba da kulawa da Dr. SS Daura. Zuwa wannan lokacin Dr. Samiha ta gama tsinkewa da hali Na karamci irin na Alhaji Mus'ab, domin irin kulawan da yake bata, ko shi ne ya haife ta iyakaci kenan. Ya nuna mata ƙauna ya kuma bata dukkanin gata. Lamarinsa ya wuce a yi masa godiya, sai dai a yi masa addu'a, ya cancanci yabo. Halinsa na kirki da karamci ba duka mutum ba. Daga bisani ya yi sallama da su ya wuce Daura domin gaisawa da mahaifinsa. Hajiya Marsiya ta ci gaba da zama tare da Dr. SS Daura haka zalika. Tun da suka dawo daga Barira har Najuwa babu wanda ya leƙo ya ce Allah ya sawaƙe. Mako 2 da sallamarta Alhaji Bello ya zo ya zauna da Hajiya Marsiya akan cewa ya kamata ta dawo gida ta ɗan zauna mana, saboda zaman aure fa ita ma take yi, saboda kuma Alhaji Abdullahi ya yarje mata ta zauna ta yi jinya, yana ga ai ya kamata ta ɗan koma gida, ta dawo nan gaba tun da dai ga Rabi. Tunda suka dawo gidan nan kusan dukkanin hidimar Dr. Samiha da ɗawainiyarta Rabi take yi, ba ta matsawa ko nan da can idan dai ba girki za ta yi mata ba, kuma ga Ihsan, sannan ita kanta yanzu tana ɗan ƙoƙartawa tana motsa jikin nata. Dole Hajiya Marsiya ta karɓi hanzarin Alhaji Bello, wanda ko ba don haka ba ma ba ta jin za ta iya jure zaman gidan ba tare da wata rana an haifi ɗa marar ido ba tsakaninta da Barira. Domin irin yadda suka babbake komai na gidan, sautari suna son abu sukan haƙura saboda fitinar su Barira, neman bala'i kawai suke yi, suna so a tanka musu ne. Haka zalika shi kansa Alhaji Ma'aruf ɗin yadda yake sakantar da lamarin Samiha ba ta jin za ta iya ci gaba da jurewa. Ba tare da wata rana haƙurinta ya gaza ta yi masa magana ba, domin hatta gashin ƙashin da ake kaita tun da suka dawo bai taɓa kaita da kansa ba, bai taɓa ɗaukar ƙwandala ya ce gashi a je ko da man mota a zuba ba, tamkar ba matarsa ba. Gaskiya akwai matsala babba kuwa. Hakan ya sa kafin Hajiya Marsiya ta tafi sai da ta zauna da Dr. Samiha ta kwantar mata da hankali cikin kalamai na hikima, ta ce da ita, duk abin da za ki gani daga Ma'aruf na rashin kyautatawa, kada ki sa a ranki balle ma ya dame ki. Ki sani wannan abin da ya same ki a rubuce yake daga Allah, shi kuma ya san dalilin sanya faruwan hakan. Amma ki sani Allah yana tare da masu haƙuri, duniya kuma tana gani kuma za ta zage shi, har kuma za ta nuna masa halinta na cewa duniya ba ta da tabbas. Sannan sakayyar Allah ga wanda aka zalunta tabbatacce ne, don haka kada ki damu. Kuma duk wani cin kashi da Najuwa za su ci gaba da yi ita da mahaifiyarta a kanku, kada ku kula su. Ki sani mu ta lafiyarki muke yi, yadda Ma'aruf ya ajiye ki a gefe, haka nake so ke ma ki ajiye shi a gefe, komai kada ya dame ki. Akwai ranar ƙin dillanci, ranar da hajan mai gari ta ɓace. Nasihar Hajiya Marsiya ta yi tasiri a zuciyar Dr. Samiha. Haka zalika yadda take jin tsanar Alhaji Ma'aruf a ranta, abin har yayi yawa, ko kaɗan babu sansa a cikin ranta. Cin amanar da ya yi mata kaɗai ma idan ta tuna hakan takan ji ranta na zafi. Amma batun sansa babu shi kwata-kwata a cikin ranta. Tuni ta dawo daga rakiyarsa kamar yadda tuni shi ya riga ya yi hakan ma. Alhaji Bello ne ya ɗauki Hajiya Marsiya zuwa gida. Kullum Dr. Zainab sai ta zo gida ta ga Dr. Samiha tare da batun taimakon da ta saba amso mata. Tana shan mamakin yadda Najuwa ta miƙe ƙafa a gidan tamkar ba ita ba. Don sun sha haɗuwa amma ko kallon arziki ba ta yi wa Dr. Zainab. Haka Barira tamkar ba ta taɓa wani rayuwa a ƙarƙashin Hajiya Samiha ba haka take gani. Mamakinta kuma duk yana ƙarewa ne idan ta zauna da Dr. SS Daura tana gaya mata irin wulaƙantar da ita da Ma'aruf yake yi. Wanda suna gida ɗaya amma sai ya kwana 3 bai shigo ya gaya jikin nata ba. Kayan abinci yadda take hidimar kanta na cefane a yanzu ma hakan ne. Najuwa ce kaɗai yake cika mata sto da kayan abinci tare da wadata ta da dukkanin abin da take so. Ita ko tana tsugune komai sai dai ta yi wa kanta.
Dr. Zainab ta tsinke da lamarin ɗa namiji, ta samu isharar rayuwa daga rayuwar Dr. Samiha Sadiq Daura. Ita kanta Yaya Habi idan ta zo ba ta shiga gun Hajiya Samiha. Daga ran da ta zo sai ranar da za ta tafi, duk yawan ko kwanakin da za ta yi. Cikin wannan halin ne na jarabta ciki ya bayyana a jikin Najuwa. Wohoho, ai murna da ɗoki ba a magana a gurin Alhaji Ma'aruf. Kwacokwan ya tare a gida yana jinyar laulayin Najuwa. Hatta abinci ta daina ci a gida, sai dai a je a siyo mata a hotel kullum. A yayin da Barira ita kuma kasuwar ciniki ya buɗe mata. Motsi kaɗan ta ce a kawo kuɗi za a amso mata maganin gargajiya saboda ta dinga samun ƙarfin jiki. Ita kanta Yaya Habi sai da ta yi mako ɗaya a gidan tana taya Alhaji Ma'aruf da Barira jinyar Najuwa, sai ka ce a kanta aka fara ciki a duniya. Cikin ƙanƙanin lokaci Alhaji Ma'aruf ya gama yi musu shirin tafiya Dubai domin Najuwa ta samu hutawa da kulawa yadda ya kamata. Ita kanta Najuwa ganin abin take yi kamar almara. Ita ko Barira sai yanzu ta ƙara tunanin wannan cikin na Najuwa shine silar arzikinsu ba auren ba. A ranar da za su tafi, Alhaji Ma'aruf ya shiga ɗakin Dr. Samiha, wanda a ranar kwanansa 4 kenan bai shiga ya ganta ba. Tana jingina a tsakiyar gado, hannunta ɗaya na riƙe da ɗan ƙaramin Alƙur'ani tana karantawa a hankali daidai kunnenta. Can gefe, Ihsan ce ke zaune tana duba littattafan makarantanta, a yayin da Rabi take ninke 'yan kayan da ta wanke na Dr. Samiha. Amma Alhaji Ma'aruf yana shigowa ta ajiye kayan ta fita da sauri. Ita ko Ihsan tun da ta ɗago kai ta gan shi ne ta mai da idonta kan littattafanta. Dr. Samiha ta idar da karatun gami da rufe Alƙur'anin lokaci ɗaya tana kallonsa. Ya ɗan gyara tsayuwarsa ya ce, "Yaya jikin naki?" Ta kaɗa kai ba tare da ta amsa masa ba. Shi ma bai damu da ta amsan ba, ya ci gaba da yin magana. "To, ni zan yi tafiya tare da Najwa zuwa Dubai, don cikin da ke jikinta yana matsa mata sosai. Ina da buƙatar mu je can domin ta samu kulawa, kasancewar kada na yi asaran abin da na daɗe ina addu'ar Allah ya ƙara mini." Ɗib ta ga wani duhu ya mamaye ganinta, tsananin baƙin ciki da tashin hankali ya mamaye dukkanin sassan jikinta. Ita da Ihsan baki a wangame cike da ɗimbin mamaki gami da tunanin anya ko dai ya taɓi ne. Ba daɗewa za mu yi ba, don ba za mu wuce mako 3 ba, don haka na san baki da matsalar komai, kina da abin da za ki iya ci gaba da wuta ta kanki. Cikin rawar baki da tsumar baki Hajiya Samiha ta ce, "Allah ka yi gaggawar saka min wannan baƙin zaluncin da waɗannan bayin naka suke yi mini, waɗanda ban taɓa nufinsu da sharri ba sai alkhairi. Ma'aruf, tsakanina da kai ba zan taɓa yafe maka ba, ka fita a raina kwata-kwata." A ƙufulce yana nuna ta da hannu yake cewa, "Yanzu duk halaccin da na maki na ci gaba da zama da ke a matsayin matata, duk da na ƙasar da kika samu ban yi miki ba ko? Har ni kike gaya ma ba za ki taɓa yafe min ba ko Samiha? To da kyau, ni ba neman fitina na zo yi ba, Allah ya ba mu alkhairi." Yana gama faɗin hakan bai saurari komai ba ya yi ficewarsa. Lokaci ɗaya Samiha ta fashe da kuka matsananci, a yayin da Ihsan ta taso ta hau kan gadon ta rungume momin nata tana kuka mai sosarai tana ba ta haƙuri. Hajiya Samiha ta yi kuka kamar ranta zai fita. Ita da take cikin wannan halin watanni nawa tana jinya, bai yi tunanin kai ta ƙasar waje a duba lafiyarta ba, sai Najuwa don kawai ta samu ciki. A wannan ranar kuwa Hajiya Samiha ta ji auren Alhaji Ma'aruf gaba ɗaya ya fita a ranta, kamar yadda shi kansa da soyayyarsa ya fita a ranta har duniya ta naɗe ba ta tunanin wani Alhaji Ma'aruf. Don haka ba ta jin za ta iya ci gaba da zama da auren Ma'aruf, har shi ne zai dube ta ya kira ta na ƙasashiya. A ranar ta kira Dr. Zainab da shawarar tunanin datse igiyar aurenta tsakaninta da Ma'aruf, amma duk da Dr. Zainab ta san baƙin zaluncin da Ma'aruf yake yi mata da kuma irin mungun zaman da suke yi tsakaninta da Najuwa, to bata goyi bayan da ta kashe aurenta ba. Ta ƙara da cewa, "Na san tabbas Kina cikin matsananciyar damuwa tun daga cin amanar da Ma'aruf da Najuwa suka yi maki da kuma lalurar da kike ciki, amma ban goyi bayan ki kashe aurenki a cikin wannan halin ba. Sannan gaba ɗaya ban ga dacewar ki bar wa Najuwa Ma'aruf ba, domin dama abin da suke so kenan. Dr. Zainab ta numfasa sannan ta ci gaba da cewa, domin na yi imanin duk irin wannan baƙin ƙasƙancin da kike fuskanta daga Ma'aruf, to ba fa haka suke so ba. Abin da suke so shine yau a ce ba ki gidan nan a matsayin matarsa, shine burinsu. Morewarki a rayuwa shine kada ki bari maƙiyinki ya maki dariya, kada kuma ki bari maƙiyinki ya samu farin ciki daga gare ki. Don haka batun neman rabuwa ki ajiye shi a gefe. Shi aure rai gare shi, sai ran da Allah ya nufa ya ƙare sannan zai ƙare. Ke dai ki ci gaba da haƙuri tare da rashin damuwa ko tunani a zuciyarki. Komai ya farko zai yi ƙarshe, amma ban da ikon Allah, kuma dukkanin wani tsanani yana tare da sauƙi. Mu dai mu ta yin addu'a. Dr. Samiha ta gamsu da maganganun Dr. Zainab, za ta ci gaba da zama a gidan Alhaji Ma'aruf har zuwa lokacin da Allah zai iyakance mata zaman ta ce. To masu sauraron mu, domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa, ku biyo mu gobe insha Allahu. A madadin mawallafiyar wannan littafi Hajiya Habiba Abubakar Imam, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai Jamila Ahmad Mai Damma. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.